Labarin Iliya ɗan mai ƙarfi na Aminu Ingawa. Abin al'ajabi. A wani gari can ƙasashen gabas an yi wani ana kiran shi Sahabi da matarsa wai ita Murjanatu. Suna zaune cikin gidan gona, ba waɗansu wadatattu ba ne sosai, amma kuma ba matalauta ba ne. Suna da ɗan dabbobinsu da gonaki. Abin da dai ya rage musu jin daɗin zaman duniya shine rashin magaji kawai. Allah bai nufe su da samun ɗa ba. Shekara da shekaru suna ta neman haihuwa amma ba su samu ba. Rannan kwanci tashi sai Murjanatu ta sami ciki. Wai kada ka so ka ga irin murnar da Murjanatu da Sahabi suka yi. Tun cikin yana wata 4, Sahabi ya soma tanadin itacen biki. Rannan da rana tsaka, Sahabi yana aiki a bayan gida cikin gona, sai ya ji an rufta da gudu. Ayyiriri, ayyiriri har sau uku. Sahabi ya jefar da fartanya ya sheƙo da gudu cikin gida. Da zuwansa kuwa ya tarar da abin da yake fata ya gani. Murjanatu ta sauka, ta sami ɗa namiji santilo. Da ranar ta kewayo jama'a suka taru aka raɗa wa jariri suna Iliya. Ana nan har yaro ya kusa isa yaye, sai rashin lafiya ya same shi, ƙafafunsa duka biyu da hannayensa guda suka shanye. Shi kenan ya zauna a haka har ya girma. Daga kan ɗan gadonsa baya iya fita ko'ina, sai dai in an fitar da shi. Iyayensa suka yi baƙin ciki ƙwarai suka haƙura. Wata rana iyayen Iliya sun tafi gona, ba kowa gidan sai shi kaɗai kan gadonsa. Yana ta tunanin yadda duniya take, yana ƙulle-ƙullen abubuwan da zai yi da yana da ƙafafu. Kwatsam sai ya ji an yi sallama, "Salamu alaikum, salamu alaikum." Sai Iliya ya amsa, "Alaikumussalam, ko wane ne ya shigo?" Sai ga waɗansu mutane su uku suna sanye da tufafi irin na Larabawa. Sun yi shigar alhazai. Kowannensu yana riƙe da doguwar tasbaha yana ja. Suka zauna, Iliya ya musu maraba, suka amsa masa da murna. Iliya ya dubi mutanen nan da kyau, ya ga ba irin mutanen da ya saba gani ba ne, sai ya zaci ko irin mutanen nan ne da yakan ji ana cewa suna shiga gari don wa'azi. Malaman nan suka tambayi Iliya ko akwai wani abinci ya ba su su ci. Iliya ya ce, "Ba za a rasa ba, ku duba inda duk kuka samu ku ci. Ba na iya tashi balle in duba muku." Suka tambaye shi abin da ya same shi. Ya ce, "Wurin nan da kuka gan ni tun da aka haife ni a nan nake. Ban taɓa leƙa ko ƙofar gida ba, ko bayan ɗaki ma sai in an kai ni." Allah sarkin jin ƙai, ashe malaman nan ba mutane ba ne, mala'iku ne aka aiko su su jarraba Iliya, kuma su warkar da shi. Sai ɗayansu ya ɗebo ruwa cikin ƙwarya ya yi addu'a ya ba Iliya ya ce, "Wanke fuskarka da jikinka." Iliya ya karɓa da hannunsa mai lafiyar ya wanke kamar ƙiftawar ido. Sai ya ji jikinsa sarai kamar ba nasa ba, ƙafafunsa da hannunsa shanyayyu duk sun miƙe, har in ma ba wanda ya sani ba, ba wanda zai zaci Iliya ya taɓa tawaya. Ya miƙo ƙafafuwansa ƙasa daga kan gado, ya gurfana gaban waɗannan malaman yana musu godiya. Cikin murna ya je ya ɗauko madara ya durƙusa ya ba su, wannan ya kurɓa ya miƙa wa wancan, har ya kewaye dukansu. Sannan babbansu ya miƙa wa Iliya ya ce, "Kai kuma sha." Iliya ya karɓa ya sha. Jim kaɗan ɗaya daga cikin malaman ya ce wa Iliya, "Yaya kake jin jikinka yanzu?" Iliya ya ce, "Na ji wani sabon ƙarfi ya zo min har ina ji kamar ƙasa ba za ta iya ɗaukata ba." Sai babbansu ya ce wa Iliya ya ƙara kurɓar madarar. Bayan da Iliya ya ƙara shan madarar sai malamin ya ce, "To, Iliya, ka gaskata tsarkakakken sarki, ka bi umarninsa, ka yi duk abin da ya hore ka da shi, za ka fifita daga dukkan mutanen ƙasan nan. Za a ji sunanka ko'ina cikin duniya. Komai wahala, komai hatsari, kada ka yanke ƙauna ga Ubangijinka. Kuma wannan abu tabbatacce ne kuma rubutacce ne, ba za ka mutu a wurin yaƙi ba, komai tsananinsa. Duk cikin duniyan nan ba wanda zai sami nasara a kanka, sai mutum ɗaya tak, ana kiransa Wargaji. Za ku haɗu da shi. Amma ko kaɗan kada ka yi faɗa da shi. Yanzu ka ɗauri aniya ka tafi birnin Kif. Kada ka ce za ka tsaya ka ɓata ƙarfinka a gona ko lambu ko daji." Suna ƙare maganan nan sai Iliya ya nemi malaman nan ya rasa. Ya ɗimautu hankalinsa ya tashi domin bai san dalilin da za shi birnin Kif ba. Ga shi kuma malaman sun ɓace balle ya tambaye su. Ya ga abu duk kamar cikin mafarki. Zuwa can hankalinsa ya dawo, ya yi godiya ga Ubangiji ya nufi gona wurin iyayensa. Ya tadda su sun yi aiki sun gaji suna kwance, suna ta sharar bacci.
Ya yi sallama ba su farka ba, sai ya matsa ya ɗauki gatari ya dubi wani ƙaton reshen kuka da ya sare. Cikin inuwarsa kuwa iyayensa ke kwance. Da ƙarar da saran da faɗuwar itacen duka ba su sa iyayen Iliya sun farka daga baccinsu ba. Sai ya ɗauki sauran gatarun ya kafe su a jikin itace, ya koma wani wuri ya ɓoye yana dariya, ya ce a ransa in sun farka za su yi aiki ba su ga gatarun ba ai sa nema. Can da zafin rana ya buge su, sai suka farka firgigi, suka duba sama suka ga an sare reshen kukar. Suka yi mamaki don sun tabbata sare wannan ice cikin ɗan lokaci haka sai dai kamar ƙatta 10. Suka duba ba su ga kowa ba sai gatarinsu kafe ga itacen. Suka yi suka yi su cire suka kasa. Da Iliya ya ga sun kasa sai ya fito yana dariya, ya sa hannunsa ɗaya ya cire musu gatarun. Ganin Iliya haka sai suka bar mamakin sare ice da na kafa gatari, suka koma mamakin Iliya. Duk wuri ya yi tsit da uwar Iliya da ubansa suka kafa masa ido ƙuri amma ba su gane shi ba sosai. Don kuwa sun san irin halin da suka bar shi a gida. Uba dai sai duban ɗansa yake daga sama har zuwa ƙasa. Can suka gane dai ɗansu ne. Iliya ya zama haka, sai uban ya tada kansa sama ya yi wa Allah godiya. Saboda mamakin iyayen Iliya suka kasa ce masa komai, sai Iliya ya durƙusa gabansu ya ba su dukkanin labarin abin da ya faru. Ya kuma nuna musu zama irin nasu ba zai yi masa ba. Ya ce an umarce shi da ya tafi birnin Kib. Iyayensa suka yi ta murnan ganin ɗansu ya miƙe, amma kuma suka yi juyayi da baƙin ciki saboda rabuwa da shi. Iliya ya sake durƙusawa ya rausaya murya ya ba iyayensa haƙuri, ya yi musu magana mai daɗi yadda ransu zai yi ɗan sanyi. Sa'an nan ya roƙe su gafara, ya yi bankwana. Tun daga wurin nan ya kama hanyarsa zuwa birnin Kib. Yana cikin tafiya sai ya gamu da wani mutum yana jaye da ɗan duƙushin doki. Iliya ya tambayi mutumin ko zai sayar masa da shi. Abu kamar wasa mai ɗan duƙushin ya yarda, suka yi ciniki. Iliya ya sani ba shi da kuɗi, amma don kada ya ƙure shi, sai ya sa hannu kawai cikin aljihu, kamar da wasa sai ya ji kuɗi a ciki. Ya ɗauko ya biya kuɗin dokin. Daga nan sai wani tunani ya zo masa, ya ga ya fi kyau ya koma gida ya kiwata dokin sa'an nan ya sake fita. Sai ya juya ya koma gida. Iliya ya sa wa dokinsa suna Ƙwalele. Ya shiga kiwonsa yana horarsa da yadda zai saba da wahala da jure yunwa. Kafin wata 3 duƙushi ya cika, ya zama ingarma wadda ba kamarsa a nan kurkusa. Ya zama sai harbin iska yake cikin turke, har ya fi ubangijinsa ƙosawa a tafi. Da Iliya ya ga lokacin tafiyarsa ya yi, sai ya je wurin iyayensa ya shaida musu, ya roƙe su gafara suka yi masa kyakkyawar addu'a, suka yi bankwana da juna. Kashegari tun da asuba Iliya ya shirya ya hau Ƙwalele ya tafi.